Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Wasu manoman a bara ko dami ɗaya ba su ɗaura ba yayin da wasu manoman a bara ko dami ɗaya ba su ɗaura ba, yayin da wasu suka tahi cin rani don sama ma iyalansu abinci, lamarin da ya sa gwamnati sai da abinci da rahusa. Ko me ya tara manoman hankula a bana har suka fara kira ga hukumomin? Na ji ra'ayin wasu manoma.
Eh, matsayin daga manomi wannan tarnaki ce babba, babban cikas ce wadda ita ce ke hallaka abinci gaba ɗaya na gona, musamman hatsi.
Mala wannan matsala ita ta taɓa mu nan wajen mu, akwai mutum da yawa wanda bai sa ko kwara ɗaya cikin lambun shi.
Saboda tashi hankali sai matan sun taso yi da bige ni. Dami tara na iske, kuma daman nan tara tsakani na da Allah ba wanda za ta yi uku. Zuzo da ta yi banna da yawa.
Ma'aikatar gidan gona da jin wannan matsala ta tashi tsaye don ganin ta taimaka ma manoman. Lamina Adamu shine babban jami'in da ke kula da kashe kwari.
Mun kai 'yan bahunan nan guri-guri da yawa, wajen 4,100 aka ba mu, mun kai su ko ina cikin gariruwa mun aji. Duk inda mutane suka yi dan declaration kinsu, ana zuwa da gaugawa a saki kwarin wannan nan saboda ya ciwo kan matsalar da gaugawa. Akwai yanki kamar na Gidan Rumji, a na wajen Sai Sabuwa, an kai taimako, amma dai hallo ma za a kara insha Allah. Akwai cikin Age wajen Gawaro nan, su tun cikin juye muka fara aiki a wannan yanki.
Siraji Sale wani manomi ne a garin Adduba da ke yankin Mai, ya yi kira da ɗauki mataki cikin gaggawa don kauce matsala irin ta bara.
Na ji jiwa na ga gonakai sun yi kyau, Allah saka da alheri, Allah sa mu ibala, amma tsinin guda guda ta dan balbasa. Eh, akwai ta saboda gance da maganin nan da ake saida kasuwa, wani bai da halin sayan shi. Tunda bana matsalar da ke ko karkara, akwai mutum da yawa sai sa ta nemo abin da za a ci. Su taimaka su ɗauki gudunmawa ta wannan kwari da ake saki tunda wuri su kan mutane. Zangarku kamar in kaga guda biyar ga gindaci guda ɗaya ne za ta kama. Kenan aka tanadi maganin nan, abin ya zo da sauƙi.
Masana na cibiyar binciken noma INRAN irin su Dr. Ibrahim Bawa na kira ga manoma da su guji magunguna na bisa kasuwa da ba su da tabbas.
Duk maganin da ake amfani da shi a cikin ƙasar Nijar, sai gwamnati ta ba da uzurin a yi amfani da shi. An tabbatar da wannan maganin lalle zai yi magani ga manoma, ga gonakansu, kuma ba zai kawo ta illa ga rayuwar ɗan adam ba, ba zai kawo ta illa ba ga muhalli. Amfani da maganin ya shekara 60 da suka fara kirkiro shi, an nuna akwai tasiri ga saboda shi manomi ga cije-cijen ga da yawa, ga canjin yanayi. Lalle ana buƙatar wannan magunguna, amma ya kamata a amfani da shi cikin ka'ida. Shi manomi dama abin hannun shi kaɗan ne, daga ya samu matsala kawai idan shi a rai kowane magani sai rarin mu.
Ƙungiyoyin manoma irin su Fima Gaskiya na cikin waɗanda suka bai mambobin su horo wajen yaƙi da zazzaɓar, amma abin na son ya ƙarfin su. Sani Tsalha shine magatakardan ƙungiyar a jihar Maradi.
Kirana daga gwamnati, yana son dai kamar ɓangare manoman da aka ba horo bisa kan wannan kenan na kwaro mai cin zazzaɗa, a ƙara ƙarfafa musu da kayan aiki, kuma a ƙara ba su horo. Kuma ya kamata a yi santurori da yawa tunda suna yin kaɗan nan. Kenan santur uku ne ke da wurin kenan, ka gani abin ya yi kaɗan nan. Kuma in sun yi ɗin nan su ɗaura a zakuwa ana wayan mutane suna saye.
A yanzu dai hatsi ya hidda kai, wasu wuraren yana kan hanya, kuma lokaci ne da zuzzuɗa ta illa idan ba ɗauki matakin gaggawa ba. Salisu Isa,